To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi wa Rahama Sadau tare da ita da angonta Ibrahim Garba. Idan ba ku manta ba, ranar Asabar ɗin nan da ta gabata fitacciyar jaruma mai suna Rahama Sadau aka ɗaura aurenta tare da Ibrahim Garba, wanda wannan aure ya ba mutane matuƙar mamaki, tunda da dama mutane ba su san cewar Rahama Sadau za ta yi aure a wannan lokaci ba. Kwatsam gani aka ta yi posting a kafafen sada zumunta cewa yau an ɗaura mata aure, wanda duk da haka wasu ba su gama yadda da cewar lalle aure aka ɗaura mata ba, inda suke gani kawai kamar tana yin wasa ne ko kuma tana neman followers kamar yadda aka saba. Domin ko da wane lokaci an san musamman jaruman TikTok da irin wannan abu na bazata, wanda mutum zai zo ya ce ya yi kaza, alhalin kuma ba wannan kazan ne aka yi ba. To amma kuma daga baya an samu wani yayan Rahama Sadau inda ya fito ya ce lalle wannan magana da Rahama Sadau ta faɗa gaskiya ne. Kuma dama lalle Rahama Sadau mahaifinta kafin ya rasu ya ce lalle yana son lalle a ce gaba ɗaya 'yan son samun su ne sun yi aure. To amma kuma a wannan lokaci Rahama Sadau Allah bai ƙaddara za ta yi aure ba tun mahaifinta na da rai. To amma kuma bayan ya rasu dama ya bar wasiyar lalle akan shi ma ta yi aure. To inda ta ce in Allah ya so ya yarda, da zaran an yi 40 ɗin mahaifinta za ta tsaida miji ƙwaya ɗaya domin a ɗaura mata aure. Haka kuma Rahama Sadau ta cika wannan alƙawari, domin dai yanzu wajen kwana 50 kenan da mutuwar mahaifinta, inda kuma ta fitar da wannan miji mai suna Ibrahim Garba, inda aka ɗaura mata aure akan sadaki 300,000. Abin da zai baka mamaki shine mutane da dama masoyanta na kafafen sada zumunta da waɗanda suke maƙotanta ma da dama lalle su ba su ji wannan sanarwa ba, to shi yasa wasu ba su amince ba. To amma dai tunda aka ga wannan faifan bidiyo na yawo na yayanta da yake cewa lalle wannan maganar aure gaskiya ne, to da dama shi yasa mutane suka fi yadda, tunda dai ita jaruma Rahama Sadau kowa ya san mace ce mai ɗumbin masoya gida da waje, da nan ƙasarmu Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda tun lokacin da ta fara sana'a a masana'antar Kannywood mutane da dama suke son ta domin su aure ta. Amma kuma Rahama Sadau kwata-kwata a wannan lokaci lalle ba aure ne a kanta ba, aure take shirin ta yi ba. Sai yanzu kwatsam ne aka ji lalle an ɗaura mata wannan aure, inda bayan wannan labari ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suka fito suna yi mata fatan alheri, suna cewa Allah ya bata zaman lafiya tare da ita da mijinta. Duk da haka amma wasu sun yi matuƙar mamaki, inda suka ga har yanzu kwata-kwata ba a fitar da hoton wanda ya auri Rahama Sadau ba, inda wasu suna hangen ɗan fim ne, wasu kuma suna ganin a'a, wani hamshaƙin ɗan siyasa ne. Wanda dai Rahama Sadau lalle ta ɓoye mijinta domin gudun abin da zai je ya dawo. Abin da zai baka mamaki shine ko da wane lokaci ita jarumar fim idan za ta yi aure, idan mutane suka gane cewar wane ne zai aure ta, to wani lokaci kaga mafi yawanci dama su wanda ke auren su za ka samu lalle ba wai matashi ne ba mafi yawanci, tunda su kansu 'yan mata ne, amma kuma ba wai ƙanana ba, tunda 'yan mata ne wadda za ka ga wata ta shekara 30, wata shekara 40. Mafi yawancinsu kuma za ka samu 'yan fim dama jawarawa sun yawa. To mafi yawanci masu auren su kuma wayanda suke da mata ne, domin ko mafi yawanci za ka ga masu kuɗin ƙasar nan tamu mafi yawanci tsofaffi ne, za ka ga ba matasa ne ba. To shi yasa duk wanda zai auri 'yan fim, wani yana da mata ɗaya, wani biyu gare shi, wani kuma yana da uku, zai aure ta ne domin ya na huɗu. To shi yasa suke ɓoyewa, domin da zaran aka ce Alhaji wane ne zai auri wannan 'yar fim, to munafukai za su shiga su fita, inda za su je gidan wancan tsofaffin matan nashi, za su iya gaya musu cewar lalle wannan 'yar fim ɗin tana da ciwon ƙanjamau ko kuma tana da wani dai abu.
Wanda zai kawo nakasu a cikin wannan aure. To da dama shi yasa ake ɓoyewa, inda su kansu matan da za a kai musu wannan kishiya ba za a taɓa sanar da su ba. Kwatsam za su shiga an ga an shigo da amarya ne cikin gida, ana murna kawai ana tafi, wanda idan an riga an shigo da ita, in kin ga dama ki zauna, in ba ki ga dama ba lalle za ki iya fita ki bar wannan gida, ko kuma za ki iya kai mijinki ƙara kotu domin a raba aure. Domin ka san da dama wasu matan suna da hankali, idan za a ƙara musu aure za a ga sun kwantar da hankalinsu 100%. Duk wani abu zai tayar musu da hankali ba su taɓa yarda su so shi ba. Akwai kuma wawaye waɗanda ba su san gaba ba, ba su san baya ba, kawai su abin da ke cikin ransu kawai shi suke so. Da zarar aka ce za a yi musu kishiya, za ka ga sun haukace. Wani lokaci su zuba ma mai gida guba a cikin abinci ya ci ya mutu, wani lokaci su banka ma gidan shi wuta ya ƙone, wani lokaci su ɗauki wuƙa su buga wa mijin ya mutu. Duk irin wannan tana faruwa musamman a jihar Kano, domin lalle kun san jihar Kano da wahala a kwashe shekara ɗaya baka ji labari ya fito ba, ko ango ya kashe amarya ko amarya ta kashe miji. Duk da dai shi irin wannan kashe-kashe ya fi faruwa ne ga mata. Da zarar aka ce za a ƙara musu kishiya, sai su kama wani su kashe, ko dai su kama ɗan kishiyarsu a cikin gidan nan su kashe, ko kuma a'a ita idan an kawo amaryar su kashe. To duka dai ba abin da bai faruwa. To amma kaga idan aka ɓoye, to duk mai irin wannan mugun ƙuduri lalle bai samu a yi shi sai dai daga baya idan amaryar nan ta riga ta shigo. Kaga duk wanda ya zauna lafiya, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, lalle shine ya so. Domin dai duk da ƙasar nan tamu ana ganin ba aiki doka 100%, to amma fa har gobe idan tsautsayi ya sa ka kama wani ka kashe shi, to lalle fa hukuma ba za ta barka ba, za ta kama ka ko da ba a yanke maka hukuncin kisa ba, to lalle fa za a je ajiye ka gidan yari kai ta zama. To ni dai ina gani a nan gurin lalle shine duk wanda aka ce za a yi mata kishiya, to kama miji ta kashe ba nata ba ne ba, ko kama ɗan mijinta ta kashe ba nata ba ne ba. Domin ko da wani lokaci idan an ƙaro wannan aure, ke uwar gida ba a cewa ki kawo magi, ba a cewa kuma ki ba da kuɗin gishiri, ba a cewa ki ba da kuɗin ashana, barantana kuma na abincin da za a ci a wannan gida. Dukan ku ku biyu, da amaryar da ke uwar gida da 'ya'yanki, shi dai wannan mai gida shi ne zai ɗauki nauyi, ke dai iyakar ki kallo. Kuma in mace ma ta ga lalle ba ta son kishiya, idan an kawo mata cikin gida za ta iya zuwa kotu a raba wannan aure ta hanyar hul'i. Lalle ba laifi ba ne ba, tun dai ta sa kanta dole sai ta rabu. Amma ɗaukar mummunan mataki lalle babban laifi ne, ko ba shi ne hanya mai ɓullewa ba. Domin duk wanda ya ɗauki irin wannan mataki, na farko ya zo duniya a banza, sannan kuma zai koma lahira a wofi. Domin dai yau idan aka ce kowa lalle zai auri mata ɗaya ne fa, to su sauran matan a yi yaya da su kenan? Kuma ke kanki da aka auro ki aka kawo ki wannan gida, za ki iya haihuwa na mata da yawa, tunda wata ma za ka samu duka 'ya'yanta ma mata za ta haifa. To idan aka ce kowa zai auri ɗaiɗai, kaga ba ƙaramin matsala za a samu ba. Amma duk abin da kaga Allah ya riga ya yi shi, to in ka tsaya ka duba sai ka ga lalle akwai hikimomi da dama, domin akwai matsaloli da dama wanda sukan sa a yi lalle dole mutum ya auri mace huɗu, saboda shi ya san matsalolin, kuma su kansu mata da yawa sun san irin waɗannan matsaloli. To amma mu abin da ke damun mu mafi yawanci son zuciya, sai ka ga mutum ga gaskiya ƙuru-ƙuru, amma wannan gaskiyar ya barta ya tafi wani wuri yana shirme. Kamar yadda malaman addini suke faɗa, lallai ita dama rayuwa hanya biyu ce, ko dai ka bi hanyar Allah da manzon Allah, ko kuma ka bi hanyar shaiɗan. To kaga kuma wannan maganar gaskiya ce, domin duk wanda ta ce za ta tsaya ta jayayya idan an mata kishiya, to lallai kaga ta bi hanyar shaiɗan. Kuma idan mutum ya sake kisan nan, idan aka tafi da shi gidan yari, za ka ga iyayensa sun juya masa baya, ‘'yan uwansa sun juya masa baya, abokansa sun juya masa baya. Daga nan kuma babu mai ƙara goyon bayansa gaba ɗaya duk danginsu, domin ya aikata mummunan abu. To amma kuma idan ka kwantar da hankalinka 100%, idan wannan mata ta zo gida, in halinta mara kyau ne, shi mijin da ya je ɗauko ta, to da kanshi za ka ga ya shiga ya fita ya sake ta. Wani lokaci kuma da dama wasu in za a ƙara musu wannan kishiya, za ka ga sun bi malaman tsubbu, sannan sun bi bokaye, inda za su dinga tsafe-tsafe, a ba su wannan a ce su zuba ma miji, a ba su wannan a ce su zuba ma kishiya. Duk irin wannan yana faruwa. Wani lokaci kuma a ƙarshe sai ka ga wannan auren sun shiga sun lalata shi, ba da irin abun da bai faruwa. To amma dai kamar yadda malamai suka ce, lalle Allah bai barin haƙƙin wani akan wani. Duk wanda ya cutar da wani, to lalle Allah zai yi mishi sakayya.
Ko da shi wannan mutum ya sani, ko da kuma bai sani ba, ko da ta ɓoye aka cutar da shi, shi dai Allah duk abin da za ka yi lalle yana kallon ka, to sai dai ya maka jinkiri. Amma da dama su mutane mahaukata waɗanda ba sa da hankali, wannan jinkiri da suka ga Allah na yi, to sai su ga cewa lalle kamar Allah bai wani hukunci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Na yi bakin ciki, ban kwanan bacci ba. Dan sandan nan sai da ya zo daidai gindin kunnen shi, ya buga nan ɗin shi, ya buga bindiga ya fito ta nan. Kacin ni kaina har ɗan sanda na mara. Na riƙe, ya ce, "Mama, ba ni ba ne." Na ɗauki tukunyan wuta, na ɗauki tukunyan wuta na ruwan zafi. Ina dafa masara a nan, na watsa, ɗaya ya gudu, na bi ɗaya, ɗaya ya gudu. Na ce wai ba mata, ba mutane ne a garin nan? Aka kama wani ana duka. Tsakani ga Allah ba a mana adalci. A ce yaro an kashe shi ɗan shekara 22. Ko jiya da an samu mace iri na uku, billahi lazi da sai an kashe ɗan sanda.
A gaban mahaifin shi suka harbe shi. Shi baya shan komai, ba abin da yake yi, suka harbe min shi. Shi sana'ar fenti ne da yake yi. Aka kashe min Abubakar daga zuwa filin ƙwallo, ba abin da ya yi, baya shan komai, aka kashe min shi.
Sun mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, haka suke shigowa. ‘Ya'yanmu ƙanana, akwai wani lokacin da aka kama mana yaran mu ƙanana 'yan shekara 10 10, ca suka yi mana ba za a ba da belin su ba ma. A lokacin nan wallahi duk yaro ɗaya idan aka kama bai fi kamar wa'annan ba, wallahi sai da aka biya 10,000 10,000.
To jama'a, waɗannan waɗanda suka fara magana wasu al'umma ne da ke unguwar Barnawa da ke babban layi da ke Barnawa nan Kaduna. To babban abin da ya faru da su shine suna da wani yaro matashi mai suna Abubakar Sadiq Abdullahi, matashi ne mai shekaru 22. To abun nan da ake na zuwa kame na masu shaye-shaye ko miyagu na Joint Task Force ɗin nan, irin jami'an tsaron haɗaka, shine aka samu wani daga cikin jami'an tsaron ya harbe shi da bindiga tun daga baki har sai da ta bullo ta ƙwaƙwalwa. To wasu daga cikin matan waɗanda abun ya faru da su har suka yi wani ƙoƙari, mun zanta da su.
Suna na Hannatu Muhammad. Abin da ya faru, mu dai muna zaune muna sana'a mu na sai da kayan miya. Sai motoci sai suka wuto. Suna wutuwa, baban shi na nan zaune. Tashin da zai irin sun bo yan shaye-shaye wasu su da suka bi su da gudun tsiya. Shi yaron ya tashi ya ruga. Gudun da zai yi, wani sai da ya zo nan ya sa mai gindin bindiga ya harbe shi. Akan gaskiya abin da ake mana a Barnawa ya ishe mu. Yaran mu matasa, wallahi tallahi kwanaki yan shekara 10 10, 12 suka kama. Abin da muka tafiya belin su 15,000 5,000. Ba sa kama ainihin wanda suke wannan aiki. Kacin ni kaina har ɗan sanda na mara. Na riƙe, ya ce, "Mama, ba ni ba ne." Na ɗauki tukunyan wuta, na ɗauki tukunyan wuta na ruwan zafi. Ina dafa masara a nan, na watsa, ɗaya ya gudu, na bi ɗaya, ɗaya ya gudu. Na ce wai ba mata, ba mutane ne a garin nan? Aka kama wani ana duka. Tsakani ga Allah ba a mana adalci. A ce yaro an kashe shi ɗan shekara 22. Ba a kama mana 'yan shaye-shaye. Wahala na damun mu a nan Barna, sun ishe mu, sun addabe mu. Ba sa zuwa hayi. Wallahi akwai inda Tudun Wada ba su isa su shiga ba. Akwai inda wannan wurare da yawa. Na yi bakin ciki, ban kwanan bacci ba. Dan sandan nan sai da ya zo daidai gindin kunnen shi, ya buga nan ɗin shi, ya buga bindiga ya fito ta nan. Gaskiya ya ishe mu. Gaskiya gwamnati da ba haƙƙi. Gwamnati ta bi mana haƙƙi. Wai shi ne da suka kashe, suka bi mu gida, suka hana mu zama, suka dinga watsa mana suka tear gas. Wasu sun suma, wasu sun yi menene, ba abin da ba a yi ba. A taimake mu, a taimake mu dan Allah. Idan suna so a yi a dinga fito na fito, za a yi, za a yi da mara. Ko jiya da an samu mace iri na uku, billahi lazi da sai an kashe ɗan sanda. Ba mu samu ba.
To shi kankin kanshi wanda ya harbin da kanshi, shi kanshi abin ya bashi tsoro, saboda bai yi tunanin harbin nan zai sami yaron ba. Yaron kawai ana yin harbi haka, yaron sai ya faɗi ƙasa. Yana faɗi ƙasa shine fa mutane kowa aka yiwo kan wannan yaro, aka duba ina gefen fuskar shi baki ɗaya ya dagargaje, don a gurin ko shurawa bai yi ba. Saboda gaskiya a jiya na muna bala'in cikin tashin hankali ba ɗan kaɗan ba. Jami'in tsaron ma abin da ya ce sa yake, "Mama, da Allah ki yi haƙuri, ba laifin Mu ba ne ba, ki yi haƙuri, za mu nemo miki wanda ya ƙoƙarin abin da ya faru a gurin. Sai su ce to shikenan. Ya kamata a dinga aiwatar mana da irin haka a cikin unguwa ba. Sun mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, haka suke shigowa. ‘Ya'yanmu ƙanana, akwai wani lokacin da aka kama mana yaran mu ƙanana 'yan shekara 10 10, ca suka yi mana ba za a ba da belin su ba ma a lokacin nan. Wallahi duk yaro ɗaya idan aka kama bai fi kamar wa'annan ba, wallahi sai da aka biya 10,000 10,000. Ce ba za su ba da beli ba, suka tura yaran mu sai su yayi har cikin gida, har ɗakuna suke bi suke kama mana 'ya'yayenmu. Wannan rayuwa, don Allah dan Annabi a duba mana ita, a taimake mu yanda Allah ya taimake mu. Kuma wannan bawan Allah da ya rasu, a bi mana hakkin mu akan abin da aka yi mai.
Shi kuwa Malam Abdullahi Musa shine mahaifi ga marigayi Abubakar Sadiq, wanda wannan ibtila'in ya faru da shi na sanadiyar jami'an tsaro sun harbe shi har ya rasa ran shi. Gaban shi abin ya faru, kuma ya mana bayanin yadda abin ya faru.
A daidai bakin kasuwa can, lokacin da ina cikin fili ne ana ƙwallo, ana training, shi kuma na tsaye daga wancan gefen. To sai na ce wannan training bai ba, sai na fito. Ba a yi minti 5 ba sai ga sojoji sun zo, motoci ya fi 30. Sai na ga wa'ansu sun fito ta wannan kofan, wani sun fito ta nan, hanya biyu ne. To lokacin da aka biyo wancan din, shi ne wanda aka so a kama din bai kamu ba, sai Abubakar shi kuma ya fito. Ina "Abubakar, tsaya, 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 Abubakar, tsaya." To cewa nake cewa tsaya ɗin nan shine tsaya, aka riƙe shi a baya. To nace to alhamdulillah, tunda an riƙe shi a baya ba wani abu ne, ko sun sa shi a mota ne masu abin da ya faru ba wani abu ne. Kawai sanu ina ce ma zai ɗauko wani abu ne, bindiga ya ɗauko, sai ba da ta a nan, sai na tabbato ta nan har sai sai faɗi. Sai da ya ɗaga shi da faɗi ɗin, sai da ya ɗaga shi ya ji ya mutu ba rai, sai sake shi. Ni kuma sai na tafi wurin, ina zuwa sai na ga jini male male a kwalta. Shi ne sai na ke faɗa, ai sun kashe mu Abubakar, sun kashe mu Abubakar. Sai hannun mu take ce wani Abubakar, wata mai sai da tumatir kusa da wurin, kusa da tebur ɗin ne aka yi abu. Wani Abubakar? Na ce Abubakar na Abubakar, eh. Sai za mu ta tafi ta je ta ci ƙwallon shi wannan wanda ya abin hannu ta ci ƙwallon shi, ta ce wallahi tallahi sai dai mutu da kai. Ka ji abin da fa ni kuma na rubo da gudu, sai na zo ina ga ma uwa, ina ce Abubakar na ya an kashe shi. Wani Abubakar ne? Ce Abubakar na, Abubakar nawa, Abubakar ɗinki me ba nan? Ce ai soji sun harbe shi. To kan koma a shi sun sa shi a mota sun fita shi, sun ja shi wanda ya harbe. Sai aka je aka kama wanda ba shi yayi ba. Ina zuwa sai na ce musu ba wannan ne yayi ba, shi wannan wancan wanda ya harbi ina da bakin wando ne da farin riga T-shirt, wannan ko duk kashi bakaki ne. Sai ɗana yake ce min, Nura yake ce min, wannan shine baba? Na ce ba shi ba ne, ba shi ne ba. Nura sai riƙe shi dam. Sai komanda sai zo riƙe ni, yake ce baba mu je office, an ce kai ne baban shi, mu je wandi. Sai na ce to. Na kama tsallake kwata za mu je, sai ita wannan da ta riƙe wannan sojan sai ta cike shi, sai ta riƙe ni, take ce ba za ka je ko ina ba, za su kashe ka a hanya, tun da gaya sun kisa suna da ba su ne suka yi ba. Za mu na mun taka na ɗaya na biyu, sai kuma wata mata ta sake zuwa ta sake riƙe ni. Su biyu suka riƙe, suka ce ba za ka je ko ina ba. Sai Nura ke ce min, Nura ɗana sai ke ce min, baba maza maza ka ce ga ma hakimi. Shi kenan sai na wuce, sai na je wurin hakimi. Wani ji hakimi ma ba nan, ban same shi ba, kan dawo sun zai yi motar sun tafi.
Sunana Aisha Abdullahi, yaro na ne. Wallahi ya fita filin ƙwallo zuwa kallon ƙwallo da ake a filin makaranta. To daga filin makarantar ne ya je kallon ƙwallo, shine wa'annan masu jami'an tsaron suka zo suka koro a filin ƙwallo, suka shiga suna harbi da bindiga. Shine sai ya fito zai dawo gida, da fito zai dawo gida shine sai suka kama shi, suka riƙe mishi a gaban mahaifin shi, suka harbe shi. Shi baya shan komai, ba abin da yake yi, suka harbe min shi. To shi mu ya da mutane da shi ce mama zan fita, ce a dawo lafiya, sai zan je filin kallon, ce a dawo lafiya. To shi daga nan da fita sai gawo shi aka kawo min shi, aka ce mu an kashe mu Abubakar. Abubakar kuma shi ba bai shan komai, daga zuwa filin ƙwallo ne fa kallo aka kashe min shi. Ba abin da yake sha, ba wani abu yake yi ba, ba abin da yake yi. Saboda zalunci, saboda zalunci aka kashe mu Abubakar.
To ina neman hukuma, don Allah don Annabi, abu mun kadin ɗana, abu mun kadin Abubakar, abu mun kadin Abubakar, tunda Abubakar ba abin da yake yi, baya shan kuma, baya shan kuma kowa ma ya yabe shi, kowa ya yabe shi, ba abin da yake sha. Dan na ji a wani ma abin da ana faɗa suna cewa wai kaza da kaza da shi da wai dilan ƙwaya ne. To shi baya shan ƙwaya, baya shan komai ma, ba kuma abin da ma yake siyarwa. Shi sana'a shi ma fenti yake yi, shi sana'a fenti ne da yake yi. Aka kashe min Abubakar daga zuwa filin ƙwallo, ba abin da ya yi, baya shan komai, aka kashe min shi. To ina neman hukuma, don Allah don Annabi, na kai kuka na ga wurin Allah, na kai kuka na wajen Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ya bi mun kadin ɗana Abubakar da aka kashe min ɗana Abubakar. Ina neman dan Allah dan Annabi, gwamnan jihar Kaduna ya bi mun kadin Abubakar da aka kashe min shi. Ba abin da yayi, ba ya shaye-shaye, ba ya shan komai, ya je fili ne kawai kallon ƙwallo, shi ne suka bi sai aka harbe shi ne a gaban mahaifin shi aka harbe shi, a gaban mahaifin shi aka harbe shi. To dan Allah dan Annabi, ina so dan Allah gwamnan jihar Kaduna ya bi mun kadin yaro na Abubakar, abu mun kadin shi.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Mun tuntuɓe shi a inda ya tabbatar mana da akwai wannan ibtila'i na harbin wato wannan matashi Abubakar Sadiq, inda ya tabbatar mana cewa suna nan suna bincike, kuma insha Allah duk binciken da suka yi za su bayyana mana. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.